Mafarkin so dindimi tamkar bai faru ba, a batun mai wanzu ba ya katse.
Nan ne gidan ranke ya daɗe.
Kin tabbatar nan ne?
Na tabbata nan ne.
To shikenan, mun gode, kin ji? Allah ya saka da alheri. Mu je.
Ni fa wallahi na ci dubu sai ceto. Duk wanda ya ce zai ja da ni a cikin garin nan, to wahala ma yake sha. Domin duk wani wanda yake ji da doka a hannunsa yana cikin tafin hannuna. To ba sai maganar da za a yi ba? To sai a yi ta yi ai. Amma dai ni kan wallahi kainuwa da shan lillahi ba yanda aka iya da ni. Ni ban da wannan lokacin ma sai. To shikenan. Sai na ji, sai mun yi waya. Alright.
Yallaɓai, wannan ita ce ta taimaka mana wajen gano gidan da Salat take. Yanzu haka ma ta kai ni gidan na gani.
Na ji ki. Ya sunan ki?
Sunana Aisha.
Godiya muke, Aisha. Daman abin da muke da buƙata kenan al'umma su dinga yi mana. Saboda ku ne mu, mu ne ku. Duk abin da yake akwai, in dai kuka sanar mana, Allah da za mu samu ƙwarin gwiwa kama mai aikata laifi. Kin ga wannan abin da kika yi mana, kin mana daidai. Allah ya sa kuma al'umma su ma su dinga kamanta abin da kike yi. Godiya muke, Allah ya saka da alheri, kin ji ko?
Ba damuwa yallaɓai. Ai mu wannan kamar yi wa kai ne. Kuma mu kullum a shirye muke wajen baku gudunmawar kama masu aikata miyagun laifi. Ba komai.
To Allah ya sa jama'a su gane kuma su dinga kira mu akan kari duk abin da ya faru. Kin ga yanzu kika zo, ba abin da za mu miki sai godiya. Mun ji daɗin abin da kika yi. A kin je da ita kun ga gidan?
Yes sir.
To shikenan. In za ku je, kar ki je da uniform. Sai ku tafi da kayan gida.
Yes sir.
Kin ji ko?
Yes sir.
Don a samu yadda za a ɗauko ta.
Yes sir.
Yawwa. Ki raka ta.
Na wuni yallaɓai.
Lafiya lau.
Ya ƙoƙari?
Ba gajiya, jin daɗi.
Lafiya ƙalau.
Lafiya.
Ai ka san dai idan ka ganni a nan gurin wani abun na taro kuma na so ka tare min.
To.
Kawai dai akan wancan issue da na gaya maka nan ne.
Ai kar ki damu, tunda muna tare da ke. Duk mutumin da ya miki a cikin faɗin garin nan, ki masa yadda kike so. In kuma ya ce da ke kule, ke zo wajena. Yawwa, wallahi zan sa a yi buji-buji da shi. Kar ki damu.
Na yasa nake jin daɗin zama da kai.
Ai ni ma haka wallahi. To yanzu ya ake ciki ne?
Za mu yi waya.
Lafiya?
Trust me, za mu yi waya.
To dan Allah kar ki sani ban dinga jiran ki ban shi. Kin san da ku ƴan matan nan fa a ce za mu waya shi kuma shi kenan ba labari.
A ba matsala, ni zan tafi.
Ya dan bani mana dan taja kai ni ma. Tun da sai wani taja.
Assalamu alaikum. Kun san me? Wallahi yanzu na ga 'yan sanda sun zo sun tafi da Haidar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun tafi da shi.
Amma ai wallahi Allah, amma fa gaskiya shi ya ja ma kanshi fa. Amma fa gaskiya zai gane kuran shi fa. Wallahi zai gane kuran sosai. Wallahi gaskiya laifin shi ne.
Laifinsa ne.
Gaskiya na tausaya mai fa.
Bayan da ba a yi da shi bai daina soyayya a makarantar nan, amma ya ƙi yarda.
Gaskiya dai wallahi Allah, amma zai sha wahala fa gaskiya sosai fa. Wallahi tun da ya shiga zai sha wahala.
Laifinsa ne.
Amma gaskiya na tausaya mai.
To a gani ai laifin shi ne. Me ba mu nuna mai ba. Gaskiya dai
Akwai matsala.
sosai ma kuwa.
Gaskiya na tausaya mai.
Abin da nake so da kai, ka gaya min gaskiya ina ka je ka kai ƴan mutane. In ba za ka gaya min gaskiya ba, zan tattara fayil ɗinka ga baki ɗayan tura ka kotu wallahi.
Kotu?
Ƙwarai kuwa.
Allah bai. Ina son ka gaskata ni. Wallahi maganar da na gaya maka a farko, wallahi ina kan maganar har yanzu. Wallahi ba ni na ɓoye Suhailat ba. Ban ni takamaiman magana ma ban san inda Suhailat take a halin yanzu ba wallahi.
Ba budurwarka ba ce?
Budurwa ta ce amma a makaranta ko ba haka ba?
To amma kai saurayinta ne ko?
To a makaranta ba? To ai ba ni kaɗai ba ne, akwai wani ma, ba ni kaɗai ba ne wallahi.
To ai gidansu ma da kai suka santa, ba su santa da kowa ba in ba kai ba. To amma abin da nake so da kai, yanzu dai ka ga na bi ka tallami, ka gaya min yadda ka je ka kai musu ƴan mutane, ka ƙi ko? Ka gaya min gaskiya ba, bana so ka sha wahala ne saboda ina ganin ina tausaya maka. Saboda bana son abin da za ka je ka sha wahala a rayuwa.
Allah bai. Dan Allah dan Annabi ni magana da nake roƙonka dan Allah a duba duk yadda za a kashe kes ɗin nan a nan dan Allah.
To a kashe kes, ina ka kai ta? Ina ka je ka ɓoye ta?
Ni ina nufin kawai a manta da maganar ni nake nufi.
Kai a gurin ka ko?
Eh mana.
To za a na tabbata wannan.
Kin san me? Wallahi tun da Hajiya ta goyi bayan yarta suka ci mutunci na. Wallahi ƙawata sai na yi soyayya da Haidar.
Mafarkin so dindimi tamkar bai faru ba, a batun bai wanzu ba.
Wallahi babu ita na shiga. Na fita, na shiga. Ba san mafita ba, ko ba mu da wani alƙibla in ba kai ba, don Allah ka. Ina kuma ka yi shiru.
Ai dole ne shiru. Saboda a baya kin wulaƙanta ni. Kin tozarta ni.
Na maka alƙawari kai idan na koma makaranta insha Allahu zan dinga kula ka.
Zan haƙura. Amma ki san da cewa kada ki manta.
A ke sikita sikita.
Aisha, ga aikin mun samu nasarar kawo mota. Ke ce? Kika ƙyale ni. Ina kika shiga ka ƙyale ni? Ka sani a cikin tashin hankali da damuwa. Ba su haila. Me na miki?
Hajiya, sakamakon binciken da muka yi, gabaki ɗaya babu hannun Haidar a cikin ɗauke wannan 'yar taki.
Eh?
Ƙwarai kuwa babu shi, kwata-kwata babu shi. Ah, Haidar, gashi nan duk kuma.
Allah na gode maka da ka bayyana gaskiya. Dama ita gaskiya ba ta kuya. Hajiya, ina da magana. Suhailat, Suhailat, ofisa ina son ka zama shaida. Suhailat, daga yau na rabu da ki. Ko a gida ko a makaranta, babu ni babu ke Suhailat. Na bar ki har abada, na rabu da ki.
Haba Haidar, Haidar ya za ka yi min haka? Ni ma ba laifina ba ne. Ya ka ce babu ni babu kai Haidar.
Dakata Suhailat, na rabu da ki har abada.
Wallahi baka isa ka rabu da ni ba Haidar. Wallahi baka isa ba na gaya maka.
Gaskiya inda yanzu ba abin da zan ce akan Haidar. Kamar gaskiya Haidar abokina ne sosai.
Ni ki bani lokaci zan yi tunani.
Mafarkin so dindimi tamkar bai faru ba, a batun bai wanzu ba ya katse masu rayuwa.
Lalle na gode da abin da kuka yi.
Ba kya ganin wannan al'amarin za a ɗauke shi a matsayin tamkar cin amana? Kada ki manta fa, ke ƴar uwar Suhaila ce fa.
Cin amana? Wani irin cin amana? Zan iya komai akan Haidar. Na yi maka alkawari idan ka sama min soyayyar Haidar zan iya maka kome.
Sai abu mai sauƙi ne wannan. Zan samu miki soyayya Haidar, amma a bisa sharaɗi.
Alkawari kamar me?
Abokina, ka ji abin da yake faruwa.
Wannan harka ce ta cin amana, kuma ni ban goyi bayan da ka ci amana ba.
Cin amana?
Cin amana.
Abin da nake so da kai shine duk wanda ya zo nema na bana nan. A gane?
Kowa ya zo neman ka baka nan.
Kowaye. Duk wanda ya zo nema na bana nan. Ka ji abin da faɗa ma?
Na ji ka.
Kar fa a samu matsala fa.
Ai ba za a samu matsala ba. Yanda ka faɗa haka ai haka za a yi.
To shikenan ni kaga shiga.
Duka abin da ba zan yi ba, ban faɗin ni zan yi ba. So da ya gaza furtuwa, Bai kamata ya ɓoye ba, gauraye da ruwan jini.
Dan Allah Mas'udu na gida?
Zuciya ta ji kwarjini
Baya nan, ya yi tafiya.
Ya yi tafiya?
wanda bai da idan gani bai kamata ya kwalla ba.
Ya yi tafiya. Bayan mun yi alƙawari da shi yau za mu haɗu.
Da abin bai faru ba, da ‘yan uwa ba su cutu ba, ko ina bai zama
Na rantse da Allah Haidar, ba zan ci amanar ka ba.
tsugunne ba ta ƙaru ba.
Ka yarda da ni.
Amfanin mai gani shi yake yin tsantsani, ai faɗa ya yi kunkuni, so ba za ya ƙidayu ba. Mafarkin so dindimi tamkar bai faru ba, abitin bai wanzu ba, ya katse masu rayuwa.
Wa'innan siffofina ne a fagen jarumta. Bayan taurari sun tabbatar min da cewa ni zan zama jaruma a fagen jarumta?
Zan zama jaruma a fagen jarumta domin na kafa tarihi irin naka.
Kai kuma alƙawari a koda yaushe zan zama jaruma kamar kai.
Za ki zama jaruma a duniyar inda rai. Ki aje tarihi fiye da nawa.
Ta shiga ɗimuwa, ta shiga tashin hankali, ta afka barazanar rayuwa.
Inda rai ba zancen ban kwana, ko mutuwa ta san nisan kwana. Bayyana ƙarshen sirrin ɓoye, ashe wuya sansan ba a sabo.
Inda rai.
Ƙarya ne, wallahi na fi ƙarfin kowa kuma sai na zama jaruma a fagen jarumta. A ina kike? Ki sanar da ni komai nisan wurin.
Kamfanin G25 Africa Movie ke gabatar muku da wannan shiri Inda Rai.
Alamu suna nuni da cewa za ka mai da hannun kyauta baya.
Sannan hankali za ki gane sakamakon canji.
Rubuta labari Rabi'u Mai Zamani Taura.
Zan zo in taimaka miki. Fata na a gare ki, ki kafa tarihi mai ɗorewa.
Ni Turjiya, dariya ba so ba, dariya ta nasara ce.
Shiryawa Albert.
Na tabbatar miki da za ki zama ki gudu, sa gudu, ki zama walle walle mungun sawo, dun duniya gaba yatsu baya.
Labari da ba da umarni Bashir G. Sharif.
Na yaba ƙoƙarinka sannan kuma na jinjina wa kimarka. Na yarda na amince da kai. Na buɗe maka zuciyata, ka shiga ka zauna a fadar.
Ban yi kasada ba da idanuwana suka gane min cewa ke ce fitila da ke haske ni.
Ina fata yadda ƙaddara ta haɗa ni da kai, Allah ya saka ta raba ni da kai.
To ai ke sarauniya ce mai ƙarfin iko, mai dakaru da yawa, so kike na zo ban nemi izini ba a yi min hukunci?
Kallon fuskar masoyi yana ƙara tasirin soyayya a cikin zuciya, haka masana zance suka ce.
Ka fahimci rayuwa Aminu, shi sa na danƙa maka ragamar zuciyata.
Alkawarin
Idan son ki jihadi ne, to zan ci gaba da tafiya da shi. Idan son ki kaddara ta ce, to zan karɓe ta hannun bibbiyu.
So tamkar madubi yake, idan ka tsaya a gabansa fuskar ka za ka gani. Abin da ka gani a cikin madubin nan shine kai. Dan girman Allah kar ki ci gaba da rura wutar da za ta tarwatsa zuciya. Dan Allah.
Kalisa, ina son ki ba don kin kasance Kalisa. Ina son ki ne domin kin zama dole a rayuwa. Ina son ki ne domin ke ce bugun numfashi. Kalisa. Allah Kalisa.
Me ya saka me ya haɗa ake faman nuna damuwa? Ƙaddara da ta gibta ta kan ɓata shakuwa. Soyayyar maso wani takan sa wani a damuwa. Alkawarin
Na fuskanci cewa ke kike zuba yarinyar nan ido tana yin abin da ta ga dama. Wallahi ba zai yi ba.
An daina yayin auren dole, zamani ya zo da wayewa, don haka a bata ta zaɓi wanda take so.
Zuciya na ƙuna take Anas. Ban jin daɗin komai a duniya. Na tsani komai. Ba na son ganin komai a rayuwa ta Anas.
Baya son ki Kalisa.
Kar ka sake gaya min wannan maganar.
Illar so bakin gani Takan haifar aita watsuwa, rashin daidaito kuma yakan sauya rayuwa.
Akan san na ɗaura ɗamarar juriya.
Ba za ka iya ba.
Zan iya.
Ba za ka iya ba.
Saboda ni?
Saboda baka saba ba.
Zan saba.
Ba ka saba ba.
Zan saba.
Ba za ka jure ba.
Zan jure.
Ba ka samu ba.
Zan samu.
Kaddara, me ake nufi da kaddara? Babu kaddara a cikin soyayya ta da Kalisa.
Rabu da shi, mahaukaci ne.
Alkawarin.